Yau dan Allah, wai wani ne yanzu nan kaga an shigo da shi cikin asibitin nan kaga.
Shikenan, ni na zauna a ƙofar asibiti domin duk wanda ya zo in dinga yin munafunci in ga shigan mutane.
Kaga, mai gida, Allah ka kaɗo zafi. Kawai tambaya muka yi, amma tun da wasu ba shikenan.
Daga tambaya?
Ya za a yi in kula da mai shiga da mai fita a wajen nan?
Tambaya ka muka ce, to me daga kuma murya dan Allah, mu ba wa ji fa.
Saboda haka gobe zan yi Lagos. Amma allurar mutuwa kawai ya mutu.
Ya jikin naka?
Likita, ina Islahata?
Ka yi haƙuri ɗan uwa, Allah ya mata rasuwa.
Ta mutu?
Allah ya mata rasuwa, haƙuri za ka yi.
Ƙarya kike yi, munafuka. Ina kuka kai min Islahata? Ko ku fito min da Islahata, ko kuma dukkaninku da kuke cikin asibitin nan sai na kashe ku. Ku fito min da Islahata! Ku fito min da Islahata!
Kai ta kanka ba shi da hankali wannan wanda aka kawo.
Wane ne?
Da ba kai nake nema. Ku fito min da Islahata!
Ya haƙuri, ya haƙuri abu.
Dan Allah. Na roƙe ka dan Allah ku fito min da Islahata. Ku fito min da Islahata na ce.
Ya haƙuri ma bayani.
Me ya faru?
Sake shi mana, me ya faru? Mabus, me ka asibiti? Ina yarinyar?
Sai sun kashe min ita.
Kamar ya sun kashe ta, su waye suka kashe ta?
Waɗannan mutanen.
Kaga Mafus, ka natsu kai mana bayanin abin da yake faruwa mana.
Kaga, ku ba hankali, wannan fa ya samu taɓin ƙwaƙwalwa fa.
Ƙarya kike, munafuka. Ke ce kika samu taɓin ƙwaƙwalwa ba dai ni ba. Sal, Sal, sun kashe min ita. Sal, kana gani ko?
Bai kamata ka zo ka taya musu da hankali. Me ya faru?
Ta yaya za ku ce in kwantar da hankali na bayan sun kashe min ita? In kuka yi min haka kun yi adalci? Ta yaya za ku kwantar da hankali na sun kashe min Islahata?
Ku riƙe shi. A'a, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kama shi, shiga da shi ciki.
Dakta, wai me ke faruwa ne?
Shiga da shi ciki ba.
Shiga da shi ciki tukunna.
Ni da ke, ni da ke, ni da ke, ni da ke.
Bismillah, ga wani nan corona. Likita, ka yi shiru baka ce komai ba. Dan Allah ka gaya mana abin da yake faruwa.
To amma likita, na gaya wani fusge-fusge. Anya kuwa bai taɓa ƙwaƙwalwarsa ba kuwa?
Ah, no. Bai shafa ƙwaƙwalwarsa ba. Sakamakon ɗazu na mai gwaje-gwaje. So, a result ɗin da na samu gaskiya na gwaje-gwajen abin bai shafa ƙwaƙwalwarsa ba. Matuƙar zai ci gaba da samun irin wannan abun, so gaskiya akwai probability abin zai iya taɓa mai ƙwaƙwalwa. So gaskiya yanzu dai advisable ana buƙatar wanda zai dinga irin sa shi farin ciki haka da nishaɗi gaskiya a tare da shi. In ba haka ba, rashin wannan gaskiya zai iya haifar masa da matsala a ƙwaƙwalwarsa.
To shikenan likita, insha Allah in dai wannan ne babu damuwa.
Ok, ba matsala. So yanzu za ku je reception sai a yi muku bill na abin da za ku biya. Sakamakon gaskiya tun da aka kawo shi asibitin nan ba wani wanda ya zo ta ɓangarensa sai ku da kuka zo yanzu.
Eh, haka ne likita. Baya da kowa idan ba mu ba wanda zai zo.
Amma ni so nake in ji meye musabbabin makasudin zuwan sana asibitin.
To gaskiya dai abin da zan iya cewa na sani shine, so firstly dai sun kawo wata yarinya ne ta yi accident. So da suka shigo da ita, sai nurse ɗin sai suka kama ta suka shiga da ita ciki. So da aka duba sai aka gaskiya akwai alluran da ake buƙata za a yi mata su emergency. So sai aka rubuta masa alluran, sai ya tafi siyo alluran. So ba shi kaɗai ya zo ba, akwai wasu 'yan mata da suka zo da shi guda biyu suka zo tare. So bayan ya tafi siyan magani, sai Allah ya wa yarinyar cikawa. So 'yan matan sai suka kira iyayen yarinyar, sai suka zo, muka yi daidai cike cikin da zamu yi daidai binciken da zamu yi, sai muka ba su yarinyar suka tafi da ita gida. So bayan sun tafi da yarinyar, daga baya kuma irin kamar bayan minti 5 haka, sai gashi ya dawo a gigice ya samu allura da muka tura shi zai samu. Sai yake magana ga alluran ya kawo. So sai aka sanar da shi gaskiya ai yarinyar nan bayan tafiyarsa Allah ya mata rasuwa, amma tafi da ita gida. So wannan abin gaskiya shi ya shock ɗinsa har ya samu wannan matsalar yanke ciki ya faɗi. Gaskiya dai wannan shine kusan gundarin abin da na sani a game da shi da kuma ita yarinyar da aka kawo. Ina tunanin wannan dai shine abin da ya haifar masa da wannan matsalar gaskiya. Amma yanzu abin da yake so da ku kunan ɗin mai ɗin ku, kun gane? So insha Allah abin ba wani wasu abu bane, Allah da za a shawo kan shi wannan shock ɗin ba zai zama irin matsala. So abin da nake so in nusar da ku, kar ku ɗaga hankalinku akan abin. Insha Allah za mu iya ƙoƙarin mu akan sa wajen ganin ya dawo hayyacinsa, ya dawo normal don Allah ya yarda. Da Allah ku kula sosai, ku kwantar da hankalinku, wannan ba wani matsala ba ne, ku dai masa addu'a kawai. So yana cikin ma in kun tashi daga nan za ku iya shiga ciki sai ku gan shi.
Ba wa ɗaya likita. Insha Allah ne za mu ƙoƙarin yin haka.
Ok, well, ya yi ba matsala. So yanzu daga nan kuka fita za ku iya zuwa reception ɗin, sai ku je su buɗe muku file. So duk wani abu da ake ciki dai na musu bayani.
To shi ne likita, mun gode, mun gode ƙwarai.
Ni da ke, ah, ni da ke, ni da ke, ni da ke.
Said.
Na'am.
Nawa ne a jikinka?
Ni gaba ɗaya 720 ce a jikina.
720, tashin hankali. Ni kuma 2700 ce a jikina. Amma samu za mu je mu ji me ainihin, mu je mu ji bil ɗin nawa ne ma kuɗin ma a taƙamaimai.
Haka ne, wani mu tambaya saboda inda ya fi ƙarfin abin da ke jikin mu ɗauka ko baya.
Za mu in Allah da ma za su kai.
Naira 25,000 ba. Sal.
Sai.
Yanzu dan Allah ina mu samu wannan kuɗaɗen?
Shine kawai samu za mu je mu yi oga bayani.
Kai ma ka san oga. A wannan jarabban san kuɗin nashi ba lallai iya ɗaukan kuɗin ya bayar ba wallahi.
Ba ya ki sai ce ma ba zai bayar ba. Kai yanzu a kaf garejin nan akwai wanda oga ya kai moran mahfuz ne ma? Ai babu.
Babu.
Ha. To dole zai bayar ai. To ya ma ce ma ba zai bayar ba ya gani. Na rantsi dama ayyane mun sharri na saci karafuna. Kuma ban yi ba ko to da hujja zan je wallahi tallahi sai na je duk abin da na samu a cikin garejin nan sai na ɗauka na je na sayar an zo an biya kuɗin nan. Sai dai ko me zai faru ya faru.
Kaga malam, ba za ta kai ga haka ba.
Ni da ke.
Wannan dai ma je mu je mu jarraba shi din. Ina tabbacin ma zai iya ɗauka ma ya bayar tun aka rashin lafiya ne.
To ya bace a'a. Mutum Zainab tana kira.
A to ɗauka ka faɗa cewa mun same shi.
Eh, mun same shi. Gaskiya yanzu a halin da yake ciki ba za a iya bashi waya ba. Eh, muna asibiti ne, bashi da lafiya. Yanzu ma haka bacci yake yi. To shikenan, babu damuwa, sai kin zo insha Allah. Sai an jima.
Ni da ke.
Ka fara mata ko?
Na gaya mata.
To a yanzu ba mu da lokacin bata lokaci.
Oke, wai mu tafi garejin yanzu?
Mu je mu same shi. Mu je kawai.
Allah ya da aiki.
Ni da ke, ni da ke, zuciya ba ta rabo da ke. Ni da ke, ni da ke, ni da ke, ni da ke.
Ke, buguzun buguzun. Na za ki tafi kina tafi gazar gazar za ki tafi ba za ki jira ni ba ne?
Wallahi na biya na gaji da jiran ki ne, shi yasa na ce bari in je in same ki.
To ai kin san dai mama ce dai ba ta da lafiya sosai, kin san ni zan tsaya a gida in yi girki.
Allah sarki, Allah ya bata lafiya.
Amin. To yanzu can zamu tafi ko kuma gida zamu koma?
Eh, yanzu dai gida zamu je mu ɗauko girkin da na mai tukunna.
Gaskiya ne kina ji da wannan patient ɗin naki fa. To mu je gidan sai mu ɗauko sai mu
Ni da ke, ni da ke, ni da ke.
Alhamdulillah, yanzu dai dan uwanku ya fita daga cikin haɗari. So duk wani abu da yake damunsa ya samu sauƙi. So ƙoƙarin da nake so da Allah ku yi a kansa ya rage damuwa, kun gane? So saboda wannan damuwar za ta iya haifar masa da matsala ya koma irin halin da ya fito a baya. So da Allah ku kula sosai.
Ba damuwa likita. In da wannan ne insha Allah za mu iya bakin ƙoƙarinmu domin mu tabbatar da cewa ya rage wannan damuwar da yake cikin ta.
Ni bari in je, ana jira na, so ga nasu nan. Inda wani abu da ake buƙata sai ku mata magana. Da Allah ki kula da shi, inda wani abu sai Allah ya ƙara sauƙi.
Amin ya rabbi.
Akwai wani abu da kake buƙata ne? Ok, shikenan. Zan fita. Idan yana buƙatar wani abu, ina reception, za ku iya zuwa ku same ni. Sannu.
Mun gode.
Mahfuz, ka sani dukkan mai rai mamaci ne. Ita da ta tafi ba ta yi gaggawa ba. Mu kuma da muke nan ba mu yi jinkiri ba. Domin dukkaninmu da kake ganin mu a nan jiran lokaci muke.
Wai kai ma yanzu Sal, ka yadda cewa Sila ta tafi ta banni kenan?
Eh, ƙwarai ku abokina. Domin Allah baya barin wani don wani ya ji daɗi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah ka ɗauki raina na huta. Domin gaskiya ba zan iya rayuwa a duniyar da babu ke ba Isla.
Subhanallahi, haba Mahfuz, haba dan Allah. Ka daina irin waɗannan maganganun sai kai sabo ai. Ina so ka sani cewa Ubangiji ya halicce ka ne ba da saboda ita ba. Ya halicce kai domin ka ringa bauta masa. Dan haka za ka iya rayuwa da ita ko kuma babu ita. Don haka na haɗa ka da girman Allah, ka yi haƙuri, ka da taushi zuciyarka akan rashin ta da kai. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wani hadisinsa wanda Maliku ya fitar yana cewa musulmi saƙoƙatar da zuciyarsu akan abin da suka rasa. Sannan kuma a cikin wani hadisin nasa yana ƙara cewar duk wanda wata babban musiba ta same shi, ma'ana ya rasa wani abu babba, to yana da kyau ya ringa tuna cewar babban abin da ya rashi shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan lokacin.
Shikenan. Na gode sosai da tunasarwar ku a gare ni. Yanzu ku je ku samu likita. Ya samu ya sallame mu, don gaskiya in dai ina so in samu kwanciyar hankali sai na bar cikin asibitin nan.
Hello? Ko kin ƙaraso?
Eh, na ƙaraso, ina harabar asibiti.
To shikenan, bara in ƙaraso.
Sai ka fito.
Shi kuma wace ya tafi zai shigo da ita?
Kaga malam, ka bari su shigo sai idan ka ya gane ma.
Kaga, ba na son jarai. Kawai ka faɗa min wace ce.
Zainab.
Na'am.
Ya gajiya?
Lafiya ƙalau.
Yawa. A'a, to kuma ina mutuniyar?
Ok, eh, uzuri ne dan kama ta a hanya sosai ta shiga wani gida, ni kuma na taho ta zo ta same ni a asibiti.
Allah sarki. To shikenan mu ƙarasa ko?
Ni da ke, ah, ni da ke, ni da ke.
Ni dai na ce ba ka bari ta shigo sai ka gane wa idanka.
Sai tashi mu je mu dawo. Dan Allah Zainab, ki sa shi dan Allah ya ci abinci. Bara mu je mu dawo.
A jikin naka?
Da sauƙi.
Allah ƙara sauƙi.
Amin, na gode.
To ya, amma garejin za mu koma ko?
Eh mana, dole can za mu tafi.
Mu je kawai.
Ni da ke, ah, ni da ke.
To ka tashi ka karya don na san ba abin da ka ci. Ga abinci nan na kawo maka.
A'a, a ƙoshe nake.
To me ka ci da zaka ci a ƙoshe kake? Kuma da yake dama na san ka tsane ni baka so na. To ba za ka ci a bana ba saboda za ka yi tunanin zan sa maka guba ka ci ka mutu.
Ba haka ba ne. Kawai dai ba na jin daɗin bakina ne. Shi yasa kawai ba na so in ci abincin.
To don Allah ka daure ka ci ko kaɗan ne.
Shikenan.
Ni da ke, ah, ni da ke, ni da ke, ni da ke.
Assalamu alaikum jama'a, kamar yadda kuka sani sunana Usman Abdulkadir Mahfuz a cikin shirin ku mai farin jini wato Ni da Ke. Ina mai baku haƙuri bisa rashin ɗora muku shirin Ni da Ke
Ai babu haka.
Malam, bari in lallaba.
Wannan takalmin ya zai?
Wannan takalmin.
Ya kuma na abu kana ci kana ci mun su bai muna abu kuma kana abu.